Afirka a yau. Jam'iyyar ANC a Afirka ta Kudu tana dab da rasa rinjayenta a zauren majalisar ƙasar. Alaƙar diflomasiyya na ƙara tsamari tsakanin Nijar da maƙociyarta Benin. Masu saurare, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin labaran nahiyar Afirka tare da ni Alamin Usman Abubakar. Kenya ta kammala taron Bankin Raya Ci Gaban Nahiyar Afirka karo na 59 a birnin Nairobi. Taron ya samu halartar sama da mutum 3,000 daga ƙasashe 82 wanda aka kwashe kwanaki 5 ana yi. Makasudin taron na wannan shekara shine samar da kyakkyawan yanayin kuɗi ga nahiyar Afirka, inda bankin ya buƙaci ƙasashen nahiyar Afirka da su da samar da dala biliyan 213 a duk shekara daga ɓangarorin kasuwanci zuwa shekarar 2030, wanda hakan zai rage matsalar kuɗi da nahiyar Afirka ke fama da shi. Shugaban Bankin Raya Cigaban Afirka Akinwumi Adesina ya ce ya zama dole mu samar da gobe mai kyau domin al'ummar da ke zuwa ba don mu ba. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto ya ce ƙasarsa za ta zuba dala miliyan 100 a bankin nan da shekaru 3 masu zuwa domin faɗaɗa hannun jarin da take da shi a bankin. Yadda sakamakon zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar Afirka ta Kudu yake ci gaba da fitowa ya nuna cewa jam'iyyar ANC mai mulkin ƙasar tsawon shekaru 30 na dab da rasa rinjayen da take da shi a zauren majalisar ƙasar a karan farko. Kawo yanzu dai an ƙidaya kimanin kaso 98 na mazaɓin ƙasar. Manyan jam'iyyu biyar daga cikin waɗanda suka shiga zaɓen, jam'iyya mai mulkin ƙasar ANC ta samu kaso 40 cikin 100, sai jam'iyya DA da take mara mata baya da kashi 22 bisa 100. Jam'iyyar MK ta tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma ta samu kashi 15 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, sai jam'iyyar EFF ta Julius Malema wadda ta sami kashi 10 bisa 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, inda ita kuma jam'iyyar IFF ta samu kashi 4 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen. Akasarin masu kaɗa ƙuri'u a Afirka ta Kudu na nuna rashin gamsuwarsu ga jam'iyyar ANC da kuma batutuwan da suka shafi cin hanci da rashawa, yawaitar laifuka da kuma rashin aikin yi da ƙasar take fama da shi. To a dai jamhuriyar Nijar ɗin ta ƙaddamar da wani kwamiti da zai yi nazari kan tsarin karɓar tubabbin tsofaffin mayaƙan 'yan ta'adda domin sauya musu rayuwa. Nijar ta fara gudanar da tsarin tuban ne a shekarar 2019 wanda aka samu wasu kurakurai a cikin shirin, inda ake da buƙatar sake inganta shi domin samun nasarar da ake da buƙata. Kwamitin zai ɗauki watanni 6 zuwa 8 yana gudanar da ayyukansa. Makasudin kafa shi shine yin nazari kan hanyoyi da matakan da suka dace domin karɓar tubabbin tsofaffin mayaƙan ƙungiyoyin ta'addancin da ke Nijar. Hukumar Raya Ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNDP na ɗaya daga cikin masu taimakawa Nijar a aikin da take yi na sauya mayaƙan 'yan ta'addan da suka tuba rayuwa domin samar da zaman lafiya, wanda ta ce a shirye take da tallafawa Nijar ɗin ta fuskar kuɗi da kuma kayayyakin da ake da buƙata domin samun nasarar aikin. Al'ummar Burkina Faso ne da dama suka yi maraba da matakin da gwamnatin mulkin sojojin ƙasar ta ɗauka na tsawaita mulkin ƙasar na tsawon shekaru 5 zuwa shekarar 2029, kamar yadda gidan talabijin mallakin ƙasar RTV ya rawaito. An sanar da matakin ne yayin wani taron zaman majalisar dokokin sojojin ƙasar a ƙarshen watan Mayun nan. Kana an ƙara wa'adin maido da mulkin demokuraɗiyya daga watanni 60. Shugaban mulkin sojojin ƙasar Captain Ibrahim Traore ya ce za su iya shirya zaɓe kawo ƙarshen mulkin sojojin ƙasar muddin aka samar da yanayin zaman lafiya da ingantaccen tsaro. Captain Traore dai ya ƙwace mulki a shekarar 2022 lokacin da ya hamɓarar da wani shugaban mulkin soja.